Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shiri na musamman wanda zai tattauna dangane da al'amuran da suka shafi siyasa, kuma siyasa musamman ta gidan tsohon mataimakin gwamnan Kano, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, har wala yau tsohon kwamishinan ma'aikatar gona, tsohon ma'aikaci a ma'aikatar zaɓe, sannan kuma tsohon ma'aikaci a ma'aikatar lafiya da ya aiki a ƙananan asibitocin asibitin Nasara da kuma asibitin Sheikh Muhammad Jidda, ɗan gwagwarmaya kuma sabon shugaban gudanarwa na Jami'ar Bayero, kuma shugaban gudanarwa na bankin bada lamuni domin gina gidaje na gwamnatin tarayya. Masu sauraro, idan an ji wannan an san muna magana ne akan His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya wa jam'iyyar APC takara tun daga shekarar 2023. Lamura da Allah Subhanahu wata'ala yake juyawa, haka yake juyawa. Siyasar gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna siyasa ce wadda take da ɗimbin magoya baya da masoya da masu yaƙini, musamman akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, saboda jajircewa da mai da hankali da ƙwazo da kuma irin gudunmawar da ya taka musamman a mukamai daban-daban. Masu sauraro, kamar yadda aka sani, aka ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Bayan sato kasa katse da al'amura da suka faru na siyasa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya koma ya miƙa lamarinsa ga Allah kacokan, wanda kuma har ya kai ga irin waɗannan mukamai. To gaba ce ta siyasa wanda kamar yadda masu sauraro suka sani, an ce lokacin abu a yi shi, an gangaro kusan kakar siyasa ta shekarar 2027. A wannan shiri, a wannan mako, kuma a wannan lokaci, masu sauraro da masu kallo, mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin makusanta kuma tsohon mai taimakawa gwamna akan al'amuran da suka shafi, kuma mai ba gwamna shawara akan al'amuran da suka shafi kasuwanci, kuma mataimakin sakatare na yaɗa labarai na ƙungiyar, ko in ce kwamitin Gawuna Garo da ke bibiya akan al'amuran da suka shafi al'umma, domin Dr. Gawuna bai ba kowa ba, kuma dukkan abubuwan da ake har ya zuwa yanzu yana tare da al'umma. Ba kowa ba ne face Honorable kuma Comrade Abdulrahman Jibga. Ga masu bibiyar kafafen sadarwa da kuma masu bibiyar kafafen yaɗa labarai, ba bako ba ne, wanda kuma za mu tattauna da shi musamman akan wasu batutuwa daban-daban da suka taso a cikin al'amuran siyasar jihar Kano, kuma a cikin siyasar gidan mai girma tsohon mataimakin gwamnan Kano kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, shugaban gudanarwa na Jami'ar Bayero, kuma shugaban gudanarwa na bankin bada lamuni, wato His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To Honorable, a madadin masu kallo da masu sauraro, muna yi maka barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To masu sauraro, kamar yadda muka faro akan ce waiwaye a dan tafiya, za mu so ya yi tambihi da bakinsa kafin mu kai ga manya-manyan gaɓoɓin da suka sanya har ma aka ga ya dace a ce an magantu a cikin wannan kwamiti da ke kai kawo akan al'amuran da suka shafi siyasar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Masu sauraro suna tare da kai.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, Bashir, na so in ma gyara a gabatarwa da kai. Idan za ka gabatar da ni ko nan gaba ko wani wanda ya shafi mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, magana gidan siyasa, in za ka gabatar ka ce abin da ya shafi siyasar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan uwansa Honorable Murtala Sule Garo.
To ai abin da an ce abin da ya sa shi ya sa ne kuma da ɗan Jummai da ɗan Juma da abu ɗaya ne.
To ai akwai wanda zai iya riskan mu daidai lokacin da kake gabatarwar. Kaga mu kullum abin da muke faɗa shi abin da ya yi Gawuna shi ya yi Garo.
Shi sa aka dunkule aka ce Gawuna Garo.
Yawwa, shi yasa kullum muke tafiya abin da muka je za mu ce magana muke ta Gawuna Garo.
To masu sauraro suna tare da kai da masu kallo.
To alhamdulillahi, babu shakka siyasar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan uwansa Murtala Sule Galadima Garo siyasa ce da take cike da tarbiyya, wacce muke da cikakken biyayya 100% ba wai wani kasko ba, da take wa mai girma jagoranmu, ubanmu, mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To hasali Duk inda suka je ko mu muka je, wani abu da ya taso, za mu muna tabbatarwa da duniya cewa mun wakilci shugaban jam'iyya na ƙasa tsoho da ya gama kwanan nan, jagoranmu, ubanmu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Su in sun je suna faɗa cewa a madadinsa suka zo, mu kuma mun je za mu ce a madadinsu muka zo. To siyasar gidansa ko siyasar Dr. Nasiru Gawuna kacokan siyasa ce da take ɗan faru da biyayya 100% ga jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi yasa ka ji mu shiru, ba ma magana, ba ma cewa uffan. Dalili shine mu masu tarbiyya ne, inda baban mu ya sa kafa ya ɗauke, za ka same mu ko mun sa kafan mu a wannan gurbi. So shi yasa za ga in ba wani abu ne ya taso a jam'iyyance ba, ba za ka ji mun maganta ba. So duk inda ka ga mun yi magana, musamman ni mai magana yanzu, za ka ga ana magana kamar mai girma gwamna ne mai jiran gado in Allah ya yarda yake a wannan guri. So kaga dole za mu yi taka tsantsan wajen yin maganganu ko yaushe. Shi yasa ba kasafai kowace magana in ta taso ko a kafafen yaɗa labarai ko a yanar gizo-gizo ko makamancin haka za ka ji mu muna maganganu ba.
To kafin ka ɗora, na san masu sauraro za su yi mamaki kuma su buɗe kunnuwansu, musamman a wannan lokaci su ji an ce yau ga wani batu ya fito daga gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. Domin a iya cewa tun kusan da aka yi dambarwa irin ta siyasa da al'amura daban-daban, waɗannan bayan Allah sun ja bakinsu sun tsuke, sun yi tsit. Kowa na faɗa albarkacin bakinsa, kowa na faɗar irin abubuwan da yake gani. Wasu na ganin ma an ajiye su a gefe guda, wasu na ganin ba a yi da su, wasu na ganin cewa a haƙura suka wata. To menene ma makasudin da ya sa kake ganin ya kamata a ce an maganta a wannan lokacin?
To babu shakka, ka san shi ɗan halak in ka taɓa ubansa ba zai yi shiru ba, kuma halacci bayyana shi ake a fili. A kwanakin nan ba mu so mu magana ba, amma in ta kama kai magana sai ka yi ta dole. Mai girma minista na sufuri da gidaje ko kuma gidaje da raya birane, ƙaramin minista, ya fito ya yi wasu maganganu waɗanda mu a jam'iyyance ko kuma a hankalce a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC halak malak muna ganin bai kamata a ce daga bakinsu irin wayannan maganganun suke fitowa ba.
Wa kenan?
Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata kwanan nan ya ɗanyi wasu maganganu waɗanda mu muna ganin cewa tun a baya yana ta maganganun, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Muna ganin kamar ko dan ya samu sabon mukami ne. Ka san mutum ya samu sabon mukami yana da zumuɗi, kullum yana so ya yi abin da zai burge ko ya to sai muka ga abin ya wuce irin wannan zumuɗin na mulki, ya zama wani irin abu kuma wanda ya kamata a ce su jagorori, tunda iyayenmu ne, mu 'ya'ya ya kamata mu mai masa da martanin abin da ya faɗa.
To amma kafin ka ɗora, masu sauraro su ce ya aka yi haka a ce kamar abin mamaki wai kura a rumbu. Atan da kake magana da shi ƙaramin minista ɗan jam'iyyar APC ne. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan jam'iyyar APC ne. Honorable Commander Murtala Sule Garo ɗan jam'iyyar APC ne. Dukkaninsu kuma masu biyayya ne ga jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon shugaban jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya aka haihu a ragaya?
Ka daina cewa masu biyayya ne ga jagoran jam'iyya.
To ya abin yake?
Su dai wayannan masu biyayya ne ga jagoran jam'iyya.
Su waɗanne kenan?
Su mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan uwansa Honorable Murtala Sule Garo, wayannan masu biyayya ne, ba ma haufi. Amma kar ka magana ka ce minista mai biyayya ne ga jam'iyyar APC. Bari in baka misali. Ba ma shakka ya yi ba da gudunmawa, ya yi ƙoƙari lokacin yana ɗan majalisar jiha, har ma mataki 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 ya zama shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano. To amma wannan ba zai hana mu fito da abubuwa da suke na fili ba. Ka san shi ya faɗa da bakinsa, ya ce alfarma aka yi wa Abba bai ci zaɓe ba. Shugaban ƙasa ya masa alfarma ya ci zaɓe, to mun yadda. Shi ma kuma Allah ya taimake mu, shi ma alfarma ya zo. Ka fahimci me nake nufi?
Kamar ya ban fuskanta ba.
A'a, to ai alfarma ya faɗa da kansa, ya ce a alfarma aka yi wa Abba ya ci zaɓe, aka ba shi zaɓe na gwamna. Shi ma alfarma aka yi masa ya zama minista a Najeriya.
Shi ya faɗa ya ce alfarma aka masa ya zama.
Ko da ba a yi ba, mu mun san alfarma aka yi masa. Ka bi na hankali. Dalilin da yasa na gaya ma alfarma aka yi masa shine, na farko mun san cewa bai cancanta ya zama minista a tarayyar Najeriya ba.
Masu sauraro za su ja da kai, musamman idan kai wannan magana a kalli ƙasa irin Najeriya da dubbai ko in ce miliyoyin mutan da suke cikin Najeriya, a kuma ɗauko jihar Kano a ce an ɗauko mutum an bashi mukami sukutun da guda irin na minista, a ce kuma bai cancanta ba.
To bi haƙuri, abin da nake so ka fara kalla shine ya yi shugabancin majalisar dokoki ta jihar Kano. Ai ba ni na ce bai cancanta ba.
'Yan majalisar dokoki suka cire shi daga shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano. Kuma a cikin bayanan da suka yi na dalilin da yasa suka cire shi, suka ce akwai rashin cancanta, rashin iya gudanarwa, rashin iya shugabanci, rashin iya jagoranci. Duk za ka iya fassara shi da haka na shi mai girma Ata. Wannan dalilin yasa suka cire shi daga shugaban majalisar dokoki na jihar Kano. Kaji rashin dacewa ta ɗaya. Rashin dacewarsa ta biyu, an ba shi minista a tarayyar Najeriya. Ka je ka duba clip ɗin da aka yi masa interview a majalisa, ba abin da ya ce. Hasali ma a takarda ya zo da rubutunsa ya karanta tarihinsa. Iya tarihin nasa ma bai iya haddace shi ya zo ya gaya mutane tarihin rayuwarsa ba, sai da ya rubutu a takarda.
To baka ganin watakila majalisa ta ɗaga masa kafa ne duba da irin mukaman da ya riƙe,
Ba maganar shugaban majalisa, ina gaya ma abin da ya faru. Ka je ka duba clip ɗin ka kalla, za a gani jawabin tarihin rayuwarsa ma ba zai iya kashi da kaya ce na yi firamare guri kaza, na yi sakandare da ka ba, sai takarda aka bashi yake karanta. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana shiga ofis aka zo maganar kasafin kuɗi, kare kasafin kuɗi. Kowace ma'aikata tana zuwa ta kare kasafin kuɗi a majalisar dattawa ta ƙasa, a majalisar wakilai ta ƙasa amin. Da ya je kare kasafin kuɗi na wannan ma'aikatar tasa, ƙarshe koro shi majalisa ta yi. Ba ni na faɗa ba, gidajen jaridu sun buga, kowa ya gani. Majalisa ta yi Allah wadai da irin kare budget, kare kasafin kuɗi na majalisa na ma'aikatarsa da ya yi. Sai daga ina tabbatar ma sai daga baya ya koma ya je ƙara kare wannan, babban minista ya koma ya kare kasafin kuɗin wannan ma'aikata tasa.
masu kallo suna
Kaga wannan rashin iya jagoranci ne ko rashin iya mulki ne a aikace. Idan ka dawo ɓangaren siyasa, duk wanda aka washe minista a tarayyar Najeriya ko mukami ko kaza ko kaza ko kaza, yanzu misali kamar ni da nake magana da kai, da ne lokacin da na yi shugaban, na yi mai ba gwamna shawara, ai sai da aka duba mene a jam'iyyanci a ƙaramar hukumar Makoda, wace gudunmuwa na bayar, wata rawa na taka, sannan aka bani mai ba gwamna shawara. In ka kalla zaka ga ita ce jam'iyya mafi koma baya, ƙaramar hukuma mafi koma baya a samun ƙuri'a a jihar Kano.
Ban gane ba.
A zaɓen shugaban ƙasa.
To ya aka yi aka
Ƙuri'a 4,000 da ɗan wani abu jam'iyyar APC ta samu a zaɓen shugaban ƙasa ƙaramar hukumar Fagge. Duk Kano ba ƙaramar hukumar da aka samu ƙuri'a 4,000, APC ta samu ƙuri'a 4,000 sai a Fagge Local Government. Kaga wannan yana nuna zahirin gazawarsa a matsayinsa na ɗaya daga cikin jagorori a wannan ƙaramar hukuma.
To amma ba shi kaɗai ne APC ba, kuma ba shi kaɗai ne jagora a cikin
Wataƙila Shine mafi girman mukami da aka taɓa yi a ƙaramar hukumar Fagge wanda suke jam'iyyar APC, domin shi ne ya kakakin majalisar dokoki. Ka gaya min waye majalisa, waye kakakin majalisar dokoki a Fagge Local Government? Babu. Amma saboda shi mutum ne mai hasada, mutum ne mai baƙin ciki, mutum ne mai ƙyashi, wannan dalilin yasa mutanen Fage suka yi matofin alatsi ne. Wataƙila da ya min abin da ya kamata, ya yi abin kirki, wataƙila ko da kayan za a yi sai ka ji an ce jam'iyyar Gwari ta samu ƙuri'a 23,000, shi kuma ya samu ƙuri'a dubu sha wani abu. Amma abin da zai baka abin haushi, jam'iyyar Labour Party da babu ta da alaƙa da wani mutum babban shi mashahuri a ƙaramar hukumar Fagge, ƙuri'a 14,000 da wani abu ta samu. Jam'iyyar PDP da babu wani mutum da zaka ɗaga wanda ya riƙe wani mukami na kirki a ƙaramar hukumar Fagge, ƙuri'a 5,000 ta samu a zaɓen shugaban ƙasa, duk takan masa dai shugaban ƙasa. Amma shi ƙuri'a 4,000 jam'iyyar APC ta samu a zaɓen shugaban ƙasa a Fagge Lokacin. Wannan duk yana nuna irin gazawarsa. To amma ba mai mamaki ba, tunda shi shugaban ƙasa a jihar Kano ya fi fifita waɗanda suka yaƙe shi ko wanda ba sa ƙaunar jam'iyyar ko kuma makamancin irin wannan. Hasali har jam'iyyar APC ta rubuta takarda ta ƙasa ta jihar Kano cewa wannan bawan Allah da aka sa sunansa za a bashi minista ya yi wa jam'iyyar antifati, ya mata zagon ƙasa, ya yi laifi kala kaza, ya yi laifi kala kaza, ya yi laifi kala kaza. Amma duk da haka aka yi biris aka bashi wannan mukami, kuma gashin ya zo baya iya abin da ya kamata. So kaga babu shakka ko iya haka ka kalla za ga rashin dacewarsa a matsayin wannan kujera ta ministan tarayyar Najeriya. Sannan in ka kalli
Idan muka na da kai baya kaɗan tukuna.
Na'am.
Na san yanzu masu sauraro, musamman 'yan jam'iyyun hamayya da ake tare da su, da kuma yadda jam'iyyu suke ta taron tarurruka na ganin cewa an kai ga an murƙushe jam'iyyar APC a tunaninsu na ganin cewa kun gaza, musamman aka tafikar da al'amura. Wannan kalaman da kake na yin abu na cikin gida, wasu ba za su ce wannan abin da kuke kamar akwai wani kwakwaran dalili ko kuma wani abu da ya yi muku wanda kuke ganin ko ba a tare da ku shi sa kuke wannan magana.
Bashir, kai haƙuri. Wato na gaya ma a baya na ce yi maganganu da yawa marasa daɗi. In ka kalla tun a farko ana bashi minista, ya ce idan an bar shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Dr. Prince Abdullahi Abbas Dan Sarki, a shugaban jam'iyyar APC, shi zai sauka daga minista. In ba mugun hali ba, in ba baƙin ciki ba, in ba ƙyashi ba, Me ya kawo wannan maganar? Ka ce an bar shugaban jam'iyya na jihar Kano a matsayin shugaban jam'iyya, kai zaka sauka daga minista. Dama mun san ba dan jam'iyya ba ne ba, amma me ya kawo wannan magana kuma? Shi yasa na gaya ma ba yanzu ya fara wayannan maganganun ba, yanzu bango ya kai mu da ya kamata a ce mun tuna masa. Ka san shi makaho an ce baya san ana ganin sa ba sai an taba shi. To muna so mu dinga tuna masa irin wayannan abubuwan da yake yi.
Amma da me yasa me ku tuna masa batun farko farko, sai kuma da yanzu tafiya ta tafiya da aka zo ake neman haɗe kan al'umma?
Ba magana a haɗe kai, Bashir, kuka a haɗe kai ba. Abinda muke so shine ya gane cewa shi babba ne. Irin wayannan maganganun ba nasa ba ne ba. Duba misali zan baka, a cikin jawaban da yana cewa an yi faɗa ko ya yi sulhu tsakanin sanata mai girma Sanata Barau da mai girma Murtala Sule Galadima Garo, har yana raba musu mukami cewa wannan zai takarar gwamna, wannan zai takarar sanata, wai watakila shi ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai takarar sanata. A ina ake faɗa?
Shi ya faɗa haka?
Ina gaya ma zancen sa ne na ɗauko nake ɗora a harshe na. Yaushe aka yi faɗan? Da wa ake faɗan? A ina aka yi faɗan? Yaushe aka yi sulhu? Da wa da waye a gurin sulhun? Me aka ce a gurin sulhun? So ya kamata mutum ya dinga gane cewa ya girma. Irin wannan abubuwan da ba a yi bai daina ɗauko su yana kasa yana gaya mutane. Idan faɗa yake so ya haɗa, dama ya saba haɗa faɗa a Fage. Faɗan da ya haɗa a Fage shi ya kawo jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Fagge ta tsinci kanta da take ciki, halin da take ciki yanzu. Wataƙila da ya yi haƙuri bai sa nafaƙa da mugun hali ya haɗa fitina a ƙaramar hukumar Fagge ba, ai muna da mutanen da za a zauna a yi abin da ya kamata a ƙaramar hukumar Fagen. Amma saboda mugun hali da ya shigo da shi da so sai an yi fitina dole, wataƙila shi a fitina da yake so yake ganin cewa in ya yi fitina zai samu abin da yake so ya samu. Wataƙila wannan dalilin ne yasa ya yi fitina a Fage kuma yake so ya ɗauko mana wannan fitina ya kata jam'iyyar APC ta jihar Kano. Magana ce ta buƙata. Ba ma hana shi tallan Barau ba, ba wanda ya hana shi.
Kana nufin ya ɗauki tsari?
Ba wanda, a dama mun san inda yake, amma ba wanda ya hana shi. Ka taɓa ji a Kano mun zo mun ce wani wai kaiwa ne ko kaiwa ne? Ba ma hana shi tallan Barau. Mutum nawa ne suke tallan Barau su ce ai Barau a gwamna ko ai kaza? Da yayi takarar ai. Allah yayi Allahnsa, ga dan Dr. Nasiru Gawuna da Murtala suka yi takarar gwamna da mataimaki, shi ya koma ya takarar sanatansa. Aka ci aka yi jam'iyya, aka yi abin da ya kamata. Dr. Nasiru, Dr. Murtala Sule Galadima Garo shi yake masa DG na campaign na zabensa tun da ya fara takarar sanata har da ya gama har yanzu. Ba mugunta ba komai, lafiya lau ake zaune, ana cin zaɓe. Ni ɗan Kano ta Arewa ne, na sanya ake yi, na san yadda ake yi. Amma kai baka san me ake, baka san me tsakanin Murtala ba, baka san me tsakanin Murtala da Barau ba, ka zo kana ce an yi faɗa, an yi sulhu. Mu dai mun san cewa in fa wani abu ake na ba daidai ba, jam'iyya tana da shugabanta. Yau idan da Abdullahi Abbas ne ya zo ya ce mun yi sulhu tsakanin Murtala, mai girma Murtala da Sanata Barau, sai mu ce eh mun yadda.
To in an ce wai an yi sulhu, dama akwai rigiman ne?
Shi ne na tambaye ka, na tambaye shi kai, a ina aka yi faɗa? A ina ake faɗa ma? Yaushe aka yi faɗa? In fitina yake so ya je kayansa, amma mu kai kama ita jam'iyyar APC. Kar ya kuskure ya kama ita jam'iyyar APC, domin shi dan wani abu ne daban fa a yanzu, dan wani abu ne daban, ba dan APC ba.
Dan ina ne?
Abu na sani.
Kujerar da ke nake ta
Amma ba jam'iyya bace ba. Wike dan jam'iyyar APC ne aka bashi minista?
Kana nufin shi ma ba APC yake ba kenan?
Dan wani abu ne, ni ban gaya ma jam'iyyarsa ba, amma jam'iyyar APC ta ce baya wakiltar ta a kujerar da yake kai. Kujerar da yake kai ta minista baya wakiltar jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ce ta faɗi wannan, domin ya mata abin da ya kamata a ce korarsa aka yi ba dakatar da shi aka yi ba.
Kamar me kenan?
Ya antifati.
Yayi antifatin, kuna da tabbaci yayi?
Duk wani, bari ka ji, ai antifati hawa ne da shi. Ka yi shiru ka ce kar a zaɓi jam'iyyarka, antifati ne. Ka zaɓi jam'iyya ka koma gida ka kwanta, antifati ne. Ka ce wa yaranka ku yi abin da kuka ga dama, antifati ne.
Duk shi haka yi?
Wannan ka je ka tambayi yan Fage local government, za su gaya ma halin da ake ciki.
Amma al'umma ƙaramar hukumar Fagen sun san da haka suka zaɓe shi ɗan majalisa har sau biyu?
A lokacin ba a zo wannan gabar ba. Ai na gaya ma a baya ba a zo wannan gabar ba. Ai wannan gabar wata aba ce daban. Waccan lokacin da suka zaɓe shi wani abu daban. Ni na fara gaya ma hayye majalisar, hayye speaker. So wannan wani abu ne da ya wuce daban. Ne ma magana akan zaɓe na shekara 2003 zuwa yanzu. Zaɓen 2003 zuwa yanzu akan sa nake ma magana. Ai bai yi majalisa a baya ba, Tukur ne yake dan majalisar jiha, suka ƙara buga da shi yana kai. So wannan wani abu ne wanda mu za mu dube shi a matsayin mu na mabiya a jam'iyyance.
Shi kuma a matsayinsa na shugaba na sanata, amin, na minista da yake wannan hauragiya a cikin jam'iyya, da yake hauragiya a cikin jam'iyya, da zai yi wa kansa kiyamar laili ya je ya tuba. Ai matan na tuba ta rasa miji, ba ka yi wa jam'iyya hawan kawara. Ya bari lokacinsa ya yi. Idan lokacin ka yi a kai ka guri, sai ka ga kayi abin da ya dace. Yanzu ba in baka misali, minista aka cire ba laifin tsaye, babu na zaune, gwanayen gulma suka je suka dinga kitsa gulma da munafunci guri guri, su tsuguna su tashi, su tsuguna su tashi, sai da aka cire minista suka yi nasara. Ministan nan ba inda za ka je a jam'iyyar APC a jihar Kano baka ji ana yabansa ya abin arziki ba.
Wani minista ne wannan?
Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, dan jam'iyyar APC daga farko har ƙarshe, shugaban jam'iyyar APC na farko da aka fara yi a jihar Kano, mutumin kirki, dan Kano ta Arewa ne, shi ma dan Kano ta Arewa ne. Banda yan Kano ta Arewa, yan Kano ta Kudu da tsakiya duk muna jin alherin da yake musu. Abin arziki a jam'iyya, hidima a jam'iyya, cancanta da iya mulki malam.
Wa ya cire shi? Yadda shugaban ƙasa ne ya cire shi.
Shugaban ƙasa ya cire shi, amma ka san cewa irin wannan cire mukamin in yan gulma ana cewa in munafiki ya shiga ɗakin mahaifiyarka, in ka zo ka gan shi ka koma.
Me yasa?
A to ai manzala ne ya fara cewa munafiki abun gudu ne, ba ni na fara faɗa ba, malamai ne suke faɗa mana muna ji. So da haka yan gutsuri tsoma da yan bana na iya su suka zo suka sa shugaban ƙasa a gaba, a ce an sa mukami kaza a Kano ta Arewa, an yi kaza yan Kano ta Arewa, a cire mukamin nan a kawo shi Kano ta Tsakiya, an ɗauko mutumin da bai kamata ba an bashi. Bari in gaya ma, ministan da aka cire, ana fara cire shi masifa ta fara faruwa a jam'iyyar APC. Ka san dalili?
Ina jin ka.
Waka aka yi aka saka masa, sai ya kyalkyale da dariya, sai a ce ministan canja minista ata. Ka gaya min wannan ba waƙa ce ta neman fitina ba? Ana sa sunansa ya fara sa ɗan barbala'i, sai ya faɗa da kowa a jam'iyyar APC.
Ba ka jin wataƙila shi yana ganin ko karansa ya kai tsaiko tun da kun yi takarar gwamna Allah bai baya ba, shi kuma kuna zaune ba a baku ministan ba, shi kuma sannan an ɗauki minista an bashi.
Kace Allah bai bayar ba. Mu mun yarda cewa Allah ne mai yi. Jagoran mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne ma'abocin addini. Ɗansa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne ma'abocin addini. Ya yarda Allah ne mai yi, ya yarda shi ne ke bayarwa. In ya so ya baka, Allah ya so ya hana ka. Allah ba ya sabon aiki. Kuma abin da Allah ya rubuta a kaddara ka baya canjawa. Wannan ita ce kaddarar da Allah ya rubuta a kanmu. Kar ka ce a kansa. Ai faɗuwa zaɓe ba shi ya faɗi ba, mu muka faɗi. Magana an ci zaɓe ko ba a ci ba, mu ne ba mu ci zaɓe ba, shi ya ci zaɓe. Alhaji ƙuri'a 900 ba 'yan canji, ai ka ci zaɓe. Wani abu ne ya faru ga shi shiya an ɗaya, kuma ga shi atan yana zuwa yana faɗa yana cewa shugaban ƙasa ne ya yi masa alfarma. To kaga tun da shi ya faɗi wannan ya faɗi wancan, sai ya zo ya fashin baki. Yaushe shugaban ƙasa ya zauna da su Abba a ina, dawa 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 aka zauna da su aka yi musu alfarma? Sai ya gaya mana. Tunda watakila tunda shi minista ne sun zauna da shugaban ƙasa ya gaya masa, ya ce da wani da wani da wani su suka zo suka roƙe ni ne musu. Mu dai ba mu sanya alfarma ba, mu ba ruwan mu.
To wannan sai a ce ko dai kuna yi masa gutsuru tsoma ko wace bitar ƙulli ne.
Ba gutsuru ba, shi ya faɗa da kansa, shi ya faɗa da kansa, ba wanda ya faɗa. Idan har mai girma minista shugaban ƙasa ne ya yi alfarma a kujerar APC jihar Kano a judgment kamar yadda ka faɗa ka ce a kotun koli ya musu alfarma, yaushe ya alfarmar? Da ina da ina da waye da waye da waye suka je suka roƙi shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya alfarma ya ba da kujerar? Mu ba mu sani ba, ni ban je ban zama minista ba, ban je na ga shugaban ƙasa ba. Wataƙila shi da ministan da minista ne yana ganin minista ne shi sun je su zo da shugaban ƙasa, shi da shi ido da ido ya gaya mai ya ce da wane da wane da wane su suka roƙe ni ne alfarmar kujerar gwamnan Kano. So muna tambayar sa ya zo ya gaya mana, tunda shi ministan tarayyar Najeriya ne kuma har yana ba da 'yan takarkaru, yana raba takara, ya ba wani gwamna ya ba, to wataƙila shugaban ƙasar ne ya gaya masa, ya gaya masa da wanda yadda aka yi sulhu, yadda aka yi maslaha tsakanin sa da 'yan jam'iyyar Gwari, ya ba su kujerar gwamna. Can da matsala so kake sai ka ƙara hudawa. Maimakon ka ba a hankali inda matsala take ka bi ka liƙe, ka ba da haƙuri, inda zaka ba da baki ka ba da baki, inda zaka je da kanka je da kanka, inda zaka yi kwamiti ka kwamiti aji. Amma kai so kake sai ka gwada kan manya. Idan manya suka fara faɗa, ka gaya min yanzu idan ya ce da yake cewa akwai sulhu, an yi sulhu tsakanin wane da wane da wane, ka gaya min idan aka ce yau Murtala Sule Galadima Garo da Gawuna suna gu ɗaya, Barau yana gefe ɗaya, ce an haɗa wannan fitinar ana yi, ka gaya min to ya zan APC za ta ci nasara?
To dama akwai matsala ne tsakanin ku?
A to ai shine da ya kawo zancen nake ma misali. Ni ban kama misali ba, shi ya kama magana ce ya sulhu ko ya musu masala ko an yi kaza. To inda da akwai matsalar shi ya isa ya sami ministan? Da ba a zaman lafiya a jam'iyyar shi ya zo inda yake yanzu? Ai ba zai zo ba.
Amma zaman lafiyar shi ya kawo mu inda muke. To tunda fitina yake so, ya je ya fitinarsa, amma za mu gaya masa da yaren da yake ji. Ina so in gaya ma shi kuma mai gidansa, za mu dara kan kowa idan shi yake sa shi.
Wa mai gidansa?
Zan do kansa, lokaci bai ba, amma ina so in gaya masa wannan kurman bakin. Idan mai gidansa ne ya sa shi ya wannan maganganun, dan tun a baya an yi zargin haka, cewa da ya ya ce idan Abdullahi Abbas yi shugaban jam'iyya zai sauka daga minista, ana tunanin kamar burga zai yi, zai burge mai gidansa misali. To idan shi ya ƙara sa shi ya zo ya faɗi wannan magana cewa wai za a yi takarar gwamna, wai za a yi takarar sanata, ko don mu karaya ko don mu shiru mu, to ya gaya masa ƙaryarsa ta sha ƙarya. A baya ma duk firgitar da suka yi ba su babu tsoro, balantana yanzu.
Shi Ata ɗin ba ɗan gidanku ba ne a siyasa?
Ba ruwanmu da inda yake, ba ma gaye irin su. Wa ya gaya ma muna son kanya buya? Mu muna neman shirme a jam'iyyar APC a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ko gidan mai girma jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Ba wanda yake son shirme, ba wanda yake son shiririta, ba wanda yake son hayaniya. Mu abin da muka yi da shi shine mutum mai amfani wanda in ya amfana zai amfana da al'umma.
To idan muka yi waiwai adon tafiya, tunda ku kun yi a baya kafin a kai ga faɗuwa zaɓe, za ka iya wasafa wasu abubuwa da har yanzu za ku ce al'umma suna riƙe da su wanda Gawunan yayi ko kuma Murtala yayi domin taimaka al'umma ko kuma bunƙasa ci gaba da kuma farfaɗo da al'amuran siyasa?
Wato lokaci ba zai bani dama in lissafa abubuwa na alheri da aka yi a baya ba.
To faɗi wasu mu.
Amma ina so in gaya ma, ka je bakin titi kawai ka ce Murtala Sule Galadima Garo, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a nan za ka tabbatar da al'umma sun gamsu cewa sun taimaki al'umma. Ba wannan lokacin ba zai ishe mu ba zuwa muka yi mu faɗi, ba zai ishe mu faɗa abubuwan da aka yi na alheri ba. Mutumin da ya yi a gabatarwa ka ce ya yi aikin gwamnati asibiti, kana ji daga farko kenan ma'aikacin asibiti, ko mutum sama yake cizo, lokacin da hankalinsa ya dawo jikinsa aka ce wannan ma'aikacin asibiti ne, ya san ma'aikacin al'umma ne.
To Honorable Comrade Abdurrahman Jibga, yadda kake cewa wannan bawan Allah bai yi komai ba ko kuma ga kaza ga kaza, duk da irin mukaman da aka riƙe. To idan muka waye wanda aka ce adon tafiya, duk da cewa Gawuna Garo ɗin ba su ne Allah ya ba suka zama kujerun gwamna ba, to amma kafin nan an riƙe mukami. Shi wanda ya takarar gwamnan, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, za ka iya akwai abubuwan da za ka kalla wanda al'umma za su san cewa ya cancanci shugabancin al'umma.
To kafin zo kan maganar abubuwan da ya a sashen noma da ya riƙe, ina so in gaya ma wata magana mafi muhimmanci wacce shi ma yana alfahari da ita. A cikin mutane ya tara mutane ya ce Ganduje ya kalle shi lokacin da aka ba da takara, ya ce wannan mai amana ne. Da kansa ya ce takarar gwamnan ba ta yi daɗi kamar wannan yaban da mai gidansa ya yi masa cewa wannan bawan Allah mai amana ne ba. To muna gode wa Allah, sun yi aiki shekara 6.
Siyasa ce ko dai?
Ka bar magana siyasa, Bashir. Sun yi aiki shekara 6. Ka kalli mutum a shekara 6 da kuka yi aiki ka ce nan mai amana ne, ba gara ba zago. Wannan shine mafi muhimmanci. Muna gode wa Allah da ya sa abokin mai gidansa kuma ubanmu ya kalle shi ya ce masa mai amana ne. Mun gode wa Allah. Abin da ya shafi aikinsa ba zai ba mu dama, lokaci ba zai ishe mu mu faɗa wa mutuna al'umma abubuwan da ya yanzu ba, amma dai kaɗan daga ciki. Akwai abubuwan da aka yi na program na matasa da mata, taimakon matasa da mata a sashen noma. An ba wa mutum 1,000 horo a Bagauda yadda za su yi koyon kiwon kifi, harkar madarar shanu